مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم، أن كان ذا مال وبنين، إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis a 16 ga watan Ramadan a shekara ta 1434, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da karatunmu daga tafsirin Alkur'ani mai girma na tafsirin Sa'adi daga waɗannan ayoyi da muka ji. Yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga ra'asan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa idza tallaqtumun nisaa fa balaghna ajalahunna. Idan kuka saki mata kuma suka kai ga ajalinsu, wato idda, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf. Ma'ana nan fa balagna ana nufin qarabna, in suka kusa iddarsu, ba wai ta kare din ba, in ta kusa karewa to fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su tare da ku a ci gaba da auren su, bi ma'rufin, da abin da aka sani a shar'ance kuma abin da aka sani bisa al'ada. Aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku zabu da su ku sake su kenan, shi ma bisa abin da aka sani, banda munkar, kada a yi abin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Wala tumsikuhunna diraran, kada ku kame su ku ƙi sakin su don ku cutar da su. Za mu zo mu bayani akan me ake nufi da wannan. Don me? Lita'tadu, don ku ƙetare iyaka, ku saba ma dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku sani, wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wannan, faqad zalama nafsa, to ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada kuma ku riƙi ayoyin Allah a matsayin Abin wargi, abin wato wasa. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala akan ku, wa ma anzala alaikum, da abin da ya saukar muku, min alkitabi, na daga littafi, alqur'ani kenan, wal hikmati, da kuma sunna ko sirrin shari'a, kamar da za mu zo mu ji. Allah ya ce ya'izukum bih, yana muku wa'azi ne da waɗannan abubuwa ɗin. Wattaqullaha, kuma ku bi dokokin Allah, ku ji tsoronsa. Wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim, ku sani cewa Allah masani ne da komai. Malam Sa'adi yake cewa thumma qala ta'ala wa idza tallaqtumun nisaa, kuma idan kuka saki mata, ay talaqan raj'iyyan bi wahidatin aw thintain, idan kuka saki mata saki raji'i, saki raji'i guda ɗaya ko kuma biyu, wanda yake akwai damar a iya kome a cikinsa. Fa balagna ajalahunna, sai ya zama sun kai ga lokacin iddasu, ma'ana ce ai qarabna inqida'a iddatihinna, suna dabda za su kare iddasu. Fa amsikuhunna, to kuma abin da za ku yi a nan shine ku tsare su, ku ci gaba da zama da su. Ba tsarewa wai na abin nan kama mutum ba, ma'ana ku bar su cikin aurenku, a ƙarƙashin aurenku. Aw sarrihuhunna, ko kuma ku rabu da su bi ma'rufin, a bisa abin da aka sani. Wancan da ma'rufi, wannan ma da ma'rufi, kada ya zama an aikata abin da yake ba daidai ba. Ai imma an turaji'uhunna, ko dai ku yi musu koman nan ku mai da su ƙarƙashin aurenku bayan wannan saki. Wa niyyatukum alqiyamu bi huquqihinna, kuma abin da kuke nufi shine ku tsaya da haƙoƙinsu, ku ba su haƙƙinsu yadda ya kamata. In ku babu wannan, ba ku da niyyar ku bar su a ƙarƙashin ku kuma ku ci gaba da ba su haƙoƙi, shine aw tatrukuhunna, to abin na biyun shine ku rabu da su bila raj'atin, ba tare da kome din ba, har su kare iddar su kama gaban su. Wala idrar, haka nan ba tare da cutarwa ba. Wali hadha qala, don haka ne ya ce wala tumsikuhunna diraran, kar ku bar su a ƙarƙashin ku don ku cutar da su, ai mudarratan bihinna, kuna masu cutar da su. A lita'tadu, don ku ƙetare haddi. Ilikum hadha, a wannan aikin da za ku aikata na zaluncin nan, idan kuka yi wannan zaluncin, to abin da kuka yi shine kun ƙetare alhalala ila haram, kun tsallake abin da yake halal kun tafi zuwa ga haram. Fal halalu, abin da yake halal shine al-imsaku bi ma'ruf, ku tsaye da su a ƙarƙashin aurenku su ci gaba da zama matanku ta hanya mai kyau wadda shari'a ta sani. Yace wal haram, shi ku haram abin da ake nufi da shine al-mudarra, ku cutar da su. Mutum ya bari sai dab da ta kusa ƙare idda sai ya ce ya mai da ita, sannan kuma ba za a daɗe ba sai ya sake sakinta. Wannan shine cutarwar, shi ma'anan wala tumsikuhunna lita'abin diraran lita'tadu, kada ku ba su ƙarƙashin ku domin cutarwa, domin ku wato keta haddin Allah subhanahu wa ta'ala daga halal ku koma haram. Yace wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wannan, faqad zalama nafsa. Kun ga a wuraren duk abin da ya shafi haƙƙin matan nan ana gaya mana zaluntar kai ne, zaluntar kai ne, tare da cewa ɗan adam aka cuta, amma mutum tunda cutar za ta dawo kansa, to shi ya cuci kansa, ya jawo kansa zunubi. Yawwa, to shine sai yake cewa wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa. Yace walau kana al-haqqu ya'udu lil makhluqi, duk da cewa haƙƙin yana koma ne zuwa ga makhluqi, abin halitta, ma'ana haƙƙin ai na matan ne ko, faddararu a'idun ila man arada ad-dirar. In aka koma can ƙarshe kuwa zaka ga cewa ita cutar wannan ko cutar wannan sakamakonta yana komowa ne zuwa ga wanda ya so cutarwa, shine wa miji. Ma'ana kar ka ga cewa 'yar mutane da take ƙarƙashinka in ka zalunce ta, ita ka zalunta kuma abin ya ƙare a nan. A'a, kai ka zalunci kanka, domin kuwa sakamakon zai dawo kanka. Allah subhanahu ta'ala yana gaya maka ya san me kake yi. Duk inda ku ga Alƙur'ani Allah subhanahu ta'ala yake cewa bayan an yi laifi ya ce ya sani, to yana gaya maka ne tsoratarwa ce da barazana da kuma wato tahdidi. Yawwa, domin ba za ka yi aiki ya gaya maka ya sani kai tsammanin kuma za ka kubce ba, sai idan rahamar Allah subhanahu ta'ala ta riske ka. To Allah ya mana rahama. Sai kuma ya ce wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riƙi ayoyin Allah a matsayin abun wasa, abin wato wargi. Yace lamma bayyana ta'ala hududahu ghayatat tabyini, yayin da Allah maɗaukaki ya bayyana iyakokin nan nasa matuƙar bayani, wa kana al-maqsudu al-ilmu biha wal amal, kuma ya zama abin da shine al-maqsud Ko in ce wa kana al-maqsuda al-ilmu biha wal amal, ko wa kana al-maqsudu al-ilma biha wal amala, duk wannan zai yi wanda ka ɗauka. Ya zama abin da ake nufi da wannan ayoyi da bayanin su shine ka sani kuma kai aiki. Ba wai kawai a sanin ba, in ka san ayoyin Allah, ka san hududin Allah da ya bayyana su, kada a ji zalunci mata, a ba su sadakin su, a zauna da su lafiya, wajen saki kuma a yi na sunna, kar a yi na bid'a. In aka sake su na sunnar, to a jira, ma'ana a yi ƙoƙari a mai da su, kada a bari har sai sun kusa gama idda, sai sun gama idda ko sun kusa gamawa a mai da su, sannan kuma washe gari a sake sakin su saboda a tsawaita musu zaman idda. Wannan zalunci ne, cutarwa ce, kada a yi wannan. To Allah subhanahu ta'ala ya saukar da wannan ayoyi dan a sani, dan kuma a yi aiki. Wannan yana nuna mana ashe ilimi, kamar yadda dama kullum malamai suke gaya mana, fa'idar ilimi idan aka yi shi shine a yi aiki. Babu mutum mai hasara irin malamin da baya aiki da iliminsa. Yawwa, ka san abu ba daidai ba ne, a ga kai ne a gaba wajen aikatawa. Ka san abu daidai ne, kai kake koyawa, kuma ya zama in an zo fara aikin nan ba kai ne a gaba ba. Wannan ba daidai ba ne. Da haka duk ilimi, babban abin da yake ciki na amfaninsa shine a sani din, sannan kuma a yi aiki. Tare da cewa al'ilmu billahi ghayatun fi nafsihi, ilimin Allah, ka san Allah subhanahu ta'ala, siffofinsa, sunayensa da makamantan waɗannan haƙoƙinsa, rububiyya, uluhiyya, asma'i wa sifat, sanin Allah shi kansa maqsudi ne li zatihi. Babu ilimin da ya zama wato maqsudinsa wani abu ne ba shi ba, ma'ana ya zama wasila wato ga wani banda ilimi. Ma'ana ilimin Allah subhanahu wa ta'ala shi ilimi ne dan ƙashin zatinsa, ana neman sa, shi kansa maqsudi ne, ba maganar wasila ba ne. Me nake nufi da wasila? Wani ilimin wasila ne don ya kai ka zuwa ga samun wani abu, ko? Amma ilimi in na Allah ne, neman ilimin tauhidi, to shi gaya ne fi zatihi. Ana neman ilimin a san Allah subhanahu wa ta'ala dan shi kansa maqsudi ne. To amma sauran abubuwa ilimin su wasila ce ta don ayi aiki, tare da cewa shi kansa wancan ana saninsa ne domin a yi aiki din. To don haka ashe in dai an san ilimi, to a sa shi a aiki. Akwai azaba babba ga mutumin da yake da ilimi kuma baya aiki da shi. Allah maɗauki ya tsare mu. Akwai hadisai da dama, ba sai mun tsaya kansu ba, dan muna so mu gama wannan juz'iyyar a yau. Sai ce wal wuqufu ma'aha wa adamu mujawazatiha, da kuma tsayuwa gun wannan haddodin. Ma'aha nan damirin yana koma zuwa ga hudud da aka bayyana. Yawwa, wa adamu mujawazatiha, da kuma kar a ƙetara su, kar a ƙetara su, li'annahu ta'ala lam yunzilha abathan, domin ku Allah bai saukar da su dan wasa ba. Dan haka kar ku ɗauki ayoyinsa abun wasa. Haka kawai mutum ya je maganganu akan saki, ka'idojin saki, kuma ka ɗauka kawai wasa ne, zance ne kawai ake yi, za ka iya zuwa kai abin da ka ga dama. Ba haka ba ne. Duk wanda ya zalunci matarsa, to ba wasa, Allah zai kama shi. Yawwa, bal anzalaha bil haqqi was sidqi wal jiddi. Allah maɗauki ya saukar da su da gaske, kuma gaskiya suke ɗauke da shi, kuma sannan babu wasa a ciki, wato da yi da gaske ne, ba da wato wasa ba. Naha an ittikhadhiha huzwan, Allah ya hana a riƙe su abun wasa ko wargi, ai ma'ana la'iban biha, a riƙa yin wasa da su waɗannan ayoyi. Wa huwa at-tajarru'u alaiha. Kun ga inda ya fassara abin da ake nufi da wasa da ayoyin Allah shine ya zama da gangan ka ƙetara su, ka saba su. Ga dokar Allah, da gangan ka je kai saɓaninta saboda ƙarfin zuciya da tsaurin ido, shine ake ce mata tajarru'i. Yawwa, aljur'a da jara'a shine mutum ya zama cewa baya jin nauyin abin da ake cewa kada yayi. Ga doka Allah ya ce kada ai kaza, sai mutum ya zo ya hauhawi abin ya aikata ba tare da jin komai a jikinsa ba. Wannan shine jur'a. To babban abin da ke ciki na musifa ga mutum shine ya riƙa irin wannan, domin ko ya ɗauki ayoyin kamar wasa. Domin in ba wasa mutum ya ɗauka ba, Allah ne shine mai aljanna, shine mai wuta. Yace in kai haka ka zalunci kanka, in kuma ka zalunci kanka, in ba ya yafe maka ba, to kana da azaba. To za a kai wasa da wannan ayar har ka ce ba komai, bari ka aikata, ko saboda kaga wasu suna aikatawa kawai ana ta yawan yi, ko kuma dai saboda tasirantuwa da bi'a ko wasu abokai da makamancinsa. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da Allah ya faɗa, to baya wasa a ciki. Zancen wani zaka iya samun wasa a ciki, zaka iya samun wargi a zancen ɗan adam, ko ɗan adam ɗin kuma ba kowa ba. Wani in yi ma zance, kai ka tabbata ba wasa yake ba. Babban mutum ya zo Gun wanda ba abokinsa ba, ba zai kawo masa wasa ba in yi magana. To ballantana mahalicci ya ce abu kaza halal, abu kaza haram, kar ku kaza, kar ku kaza, kar ku kaza, ai bai halatta ka ɗauki abun wasa ba. Allah maɗauki ya sauƙi. Yace wa huwa tajarru'u alaiha wa adamu limtithali liwajibiha, da kuma rashin aiki da wajibin waɗannan wato haddi, mithlu a isti'malil mudarra fil imsaki aw al firaq, kamar mutum ya amfani da cutarwa ko wajen riƙe matar ko kuma ya rabu da ita, yayi wata hanya ta cutarwa. Menene hanyar cutarwa ta wajen imsaki? A misalin da muka bayar, idan mace tana idda, an sake ta ɗaya ko biyu, kafin ta ƙare iddar sai a dawo da ita, sai kuma a sake sakinta. Kaga wannan mudarra ce ta ɓangaren imsaki. Mudarra kuma ta ɓangaren firaƙi shine a rabu da ita ta da cutarwa, da kalmomin banza, a zazzagi iyayenta, a ci mata mutunci, a ɗebo kayanta ana watsowa a waje. Yawwa, wannan mudarra ce, cutarwa ce, kuma haramun ne. Duk wanda ya wannan kuma ya zalunci kansa. Yau sai ce au kathratu talaqi, ko kuma yawan sakin shi kansa. Mutum ya ta saki, ya saki, ya sake saki, ya saki, ya sake saki. Kila ma ta je a yi uku, ta auri wani, ta tafi, ya sake zuwa kuma ya nemo ta bayan ta fito daga gidan wani. Duk irin waɗannan, kuma ya zo ya ci gaba da saki har yanzu. Aga wannan ba daidai ba ne. Yawwa, au jam'i thalathi, ko kuma ya tara mata saki uku a kalma ɗaya lokaci guda. Duk wannan cutarwa ce. Yau domin idan mutum mai tausayi ne, ya san me ake nufi da saki ɗin nan da kuma tasirin da kalmominsa suke jawowa. Daga ka buɗe bakinka fa ka ce ka saki matan nan, shikenan, duk wani hope ɗinta na rayuwa ka rufe shi. Zancen da za ku zauna tare da kai a daidaita, ta yi maka laifi. Yanzu ku duba ku ga, ko macen ce in ta yi laifi, ko kuma in kai mata laifi, ta zo tana ta yi maka surutai, akwai inda za ta kai hatta kama kwalar mutum ta ce, "In ka isa ka sake ni, in ba ni ban yadda ba ma sai ka sake ni." Ana yi ko ba a yi? Ta girgizawa ba ta yadda ba. Za ka fita daga gidan wani, ta zo ta sha gaban ka ta tare ita, sai ka bata takardarta. Kuma a lokacin da za ka zauna ka ɗau takardar ka rubuta, ko ka buɗe bakin ka ce ka sake ta, kuma sai ta faɗuwar 'yan bori, ta yi ihu a wurin, ashe ka wulaƙanta ta. Ko ba haka suke yi ba? Gashi ita ta nema da kanta, amma lokacin da aka bata sakin kuma sai ta ce, "Ah, ashe da gaske mutumin nan zai iya wulaƙanta ni yau," saboda bata taɓa tsammanin abin zai zo nan da nan ya lalace, ta ɗauka barazana take yi. To don haka ashe kenan kai da ka mallaki wannan dama ta yin sakin nan kuma da ƙare wannan muddar zama, to ya kamata a ce kana da hankali, ka fi ta hankali. In ta yi irin wannan abin da ake yi, infialin zafin rai, nan da nan ta hargitse, ta rikice, ta yi zage-zage, kai ka kwantar da hankalinka. Wannan mai magana a kansa mun ɗan faɗakar, yana da kyau a sake nanatawa. Ka mallaki zuciyarka, kada ka bari zuciyarka tafi ƙarfinka a lokacin da kuke rikici da mata. Allah dai ya samu dace, Allah ya kauda rikicin ma dai tukuna, ba shi ake fata ba. Sai ce wallahu min rahmatihi, shi ko Allah saboda rahamarsa subhanahu wa ta'ala, ja'ala lahu wahidatan ba'da wahida. Shi Allah saboda rahamarsa sai ya sanya masa sakin ya zama ɗaya, sai a saurara a daɗe, sai kuma wani bayan wani lokacin. In aka ce ɗaya bayan ɗaya, ba a nufin kowanne wata ka yi ɗaya ya zama auren naku wata 3. Idan ta kama tilas sai sakin nan ya zo, to in aka yi ɗaya, a yi fatan ba za a sake wani ba sai bayan shekara 30 ko 40. Ya zama an fidda rai, zama ne ya zama tabbas, domin dama ba a yi auren nan domin kawai washe gari wata ɗaya, wata biyu a ce an rabu ba. Allah samu dace. Sai ce wadhkuru, ya ce rifqan bihi. Allah ya yi wannan ne saki ya zama ɗaya bayan ɗaya don tausasawa ga mutum, wa sa'yan fi maslahatihi, kuma domin maslaharsa. Duka kowa na da maslaha, babu wanda zai ji daɗi don kawai an yi aure kuma sannan a zo a sa a rabu, ba mai jin daɗi, babu matsal. Wannan harkar ta saki, yan uwa musulmi, da rabuwar aure da lalacewar gidaje, zamantakewa na gidaje ya riƙa ɓaɓɓallewa yana lalacewa, yana mana tasiri a cikin rayuwarmu ta zamantakewa a babi babi daban-daban daban. Za ku ga cewa gidan da aka fi samun rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da matsaloli shine gidan da 'ya'yan daban, matar gidan daban.
Ko matar gidan ba ita ta haifi 'ya'yan ba, saboda su 'ya'yan uwarsu an rabu da ita, miji bai haƙuri ba, bai bi ta a hankali ba, bai ba ta haƙƙinta ba, ko kuma ita ta jawo sababin da aka sallame ta, kuma ta zuba 'ya'ya a gidan su ne da yawa. Sai a auro wata wadda ita kuma ba za ta samu irin wannan shu'urin da ƙoƙarin tarbiyya da tausayi ga waɗannan 'ya'yan ba. Muna da wannan da yawa ko ba mu da shi? To wannan sababi ne babba. Yanzu ku duba abubuwan da suke buƙatar faɗakarwa, duk da kar ya ci mana lokaci, amma saboda muhimmancinsa. Irin abubuwan da ake samu a yanzu na tallace-tallacen yara, a ɗora ma yarinya talla tun safe ta fita daga gida, a ɗora mata wani ma goro za a ɗora mata, wata kuma gyaɗa. A marau duka tiran da za ta ɗauka a kanta bai kai 500 ba, naira 500 duk shine a kanta. Yar 50 50 ce, goma goma, ka haɗa su gaba ɗaya ba su wuce naira 500 ba. Shi za ta tafi da shi tun safe, ba za ta dawo ba sai dare. Kuma a daren nan, daga safen nan zuwa dare, ba a san me ta yi ba a hanya. Abubuwan da muke fama da su a yanzu da ake ta kuka, yawan zinace-zinace da kuma mummunan laifin fyaɗe ga yara ƙanana, duka me yake jawo su? Daga cikinsu akwai waɗannan abubuwa. Uwar da take gidan ba uwarta ba ce, ko ma uwarta ce, to bata tausaya mata ba, ta ɗora mata wannan talla. Kuma ba binta take ta ga me take ba, ba binta take ko ta tura wani yayanta, ka riƙa binta a baya, ka riƙa ganin da wata hulɗa, da wata magana, wata sayarwa, me ya ce mata, me aka yi, kuma ina suka shiga, ina suka je. Kun ga akwai buƙatar lalle mu tashi tsaye mu yaƙi waɗannan abubuwa da suke faruwa, banda kuma abin da wasu suke yi har yanzu na irin wannan fyaɗe da lalata 'ya'yan mutane ƙanana ɗin. Ka ji babban mutum shekara 70, wani shekara 30, wani 40, ya kusanci yarinya ƙarama shekara 4, wata 3, wata 5, wata 6. Wani kamar da masu binciken abu suna cewa ba lallai ya zama kawai don buƙatar biyan sha'awa ba, wani tsafi ne aka ce masa ya je ya yi wannan abu. Ana yi ko ba a yi? To yanzu ya za a yi maganin irin waɗannan abubuwa? 'Yan uwa musulmi, wajibinmu ne fa a gaba ɗaya kowa ya tashi tsaye a ga cewa an yi maganin wannan abubuwa, an daina su. Daga cikin sababinsu kuma wannan zancen da muke yi, yawan sake-saken nan. In aka ce gida ba tarbiyya, ba kula, yanzu wace uwa ce za ta so 'yarta ta ga an mata wannan abu? Ta dawo yarinya shekara 4, 5, 6, wata 7, 8, a ce an lalata ta. Wani saurayi ne zai yi, wani dattijo ne ma zai yi. Ko ga ashe kenan akwai buƙatar a yi bincike akan sababin irin waɗannan abubuwa, da kuma a riƙa bin wuraren da kasuwanni ne da daddare, ran da ba kasuwa nan ake zuwa su, ko kango, tsohon gini an tafi an bar shi, da makamantan irin waɗannan wurare, da kuma taɗin nan da ake na dare. Kwanaki har mun yi wannan irin magana da tambihi akan cewa taɗi da mutane suke yi, a ja hankalinsu ko a sa masa doka. Mutum ya zo gun yarinya a ce wai suna taɗi, uban bai san me ake ba, suna ƙofar gida, la'alla da dare zai leƙo ƙofar gidan zai ga ba sa nan, ba a san inda suka tafi ba, za su je su yi wani abu. Bal na san yanzu ma abin ya wuce irin wannan. Wani za ka ga cewa saurayi da budurwa su yawo hannu da hannu a cikin gari, an fara samun waɗannan abubuwa. Ana samu ko ba a samu? Kuma kowa yana gani sai a yi shiru. Idan ba a yi magana ba fa ana gyara wannan, to waɗannan musifun ba za su daina ba. Allah maɗauki ya sauƙi. Kuma sannan malamai har yanzu, kowanda ake cewa malamai na ƙarya, masu tsafi, masu ɗora mutane akan hanya, da ɗora 'yan siyasa da masu kuɗi da manyan ma'aikatan gwamnati, su riƙa ba su abubuwa su yi, su tura su su yi luwaɗi, su tura su su yi irin wannan fyaɗen ga 'ya'ya, su ji tsoron Allah kuma su daina. In ba haka ba kuma yana daga cikin waɗanda ya kamata nan gaba a sa su cikin waɗanda za a riƙa yi hukunci. In aka ce an samu irin wannan abun, wanda duk ya ba wani wani laƙani ya ce ka je kai abu kaza, to a je a kamo shi. In ana kamo shi ana musu hukunci, insha Allah sai ga abun yana sauƙi. Amma ba za a zo a ce ku ta ba da wannan laya, ku ba wannan kaza, ku ba wannan kaza, kuma a je a ce mutum, a ce wai dan siyasa ne yana neman matsayi, a ce ba za ka samu matsayin nan ba sai ka yi luwaɗi da saurayi 40. Ana wannan abun fa. To yaushe za a zauna lafiya? Kuma idan aka yi, la'alla sai ya je ya yi ɗin, kuma ba abin da zai faru. To don haka mu taimaka wa kanmu a duk kafar da muka samu damar faɗakarwa, wajibinmu ne mai wannan faɗakarwa. Kuma duk wanda yake da dama, yake da wani ilimi na masu irin wannan aikin, ya ɗaga ya kai ƙararsu don a dakatar da abin da ake. In ba haka ba, in yau 'yar wani ce Baka san cewa nan gaba kila yarka bace, tunda masu yin irin waɗannan abubuwan ba sufa ce da su da za a gansu ko da wata riga ko da wata hula ta musamman, daga ka gansu ka je ka kulle ƙofar gidanka ka hana 'ya'yanka fitowa ba. Baka san lokacin da za a aiko su su sai gishiri, su sai magi, shi kuma yana jira, yana jiran su fito kan hanya ya ɗauki abin da zai ɗauka na matakinsa. Haka ake ko ba haka ba? To Allah maɗauki ya sauƙe mana. Allah sauƙe. Mu je. Sai yake cewa kuma wadhkuru ni'matallahi alaikum umuman bil lisani hamdan wa thana'an. Ku tuna ni'imomin Allah da ya muku umuman gaba ɗaya ta kowane ɓangare. Ya ba ku lafiya, ya ba ku abin da za ku ci, ya ba ku kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya baka nutsuwar da wani ba shi da ita, ya baka idan da wani ba shi da shi, ya baka kafar da wani ba shi da ita. Abubuwa dai ta wannan gefen ba za mu iya lissafa su ba. Kowa ka duba za a ga akwai ni'imar da Allah maka. Babba daga cikin ni'imomin nan, Allah ya sanya ka musulmi, ga wani can bai san me yake ba. Babu ni'imar da ta kai musulunci. To wannan ni'imar gaba ɗaya mu tuno ta, mu tuna cewa Allah Maɗaukaki shi ya yi mana wannan ni'imar, sai mu gode masa. Mu gode masa bil lisani hamdan wa thana'an, da harshen mu mu yabe shi. In an ce hamdu ana nufin yabo ne, ba godiya ba. Yau hamdu a Larabci ana nufin yabo. Yau ka faɗi abubuwan ambato na yabo da koɗawa da kirari ga wanda kake so ka yaba. To da shi da sana'i ma'anarsu ɗaya. Sannan bayan wannan sai wabil qalbi i'tirafan wa iqraran, da zuciya kuma mutum ya yadda ya amince cewa waɗannan ni'imomin Allah ne masa, ya confessing, ya yadda cewa wannan ni'ima ce daga Allah, ba wayo na ba ne, ba dabara ta bace, ba dan ina da kuɗi ko wani abu ko mulki ni ne wa dabara kaina ba. A'a, duk abin da Allah ya bani, ko kuɗi ko mulki ko ilimi ko me, to Allah ne bayar. Ka riƙa ji a zuciyarka wannan ni'ima ce, to za ka samu godiya kuma za ka yi abin da ya kamata da wannan abin da ka sani. Mun ji biyu ko, da harshe da zuciya. Sai ce wabil arkani, da kuma shi su kuma gaɓuɓɓan jiki, a bisarfiha fi ta'atillahi. Godiyar da za mu yi da tuna ni'imar Allah da za mu shine ya zama mun tafi kadda waɗannan gaɓuɓɓan da Allah ya hore mana su, mu tafi da su ta hanyar abin da Allah Maɗaukaki ya umarce mu mu masa da'a kai. Ma'ana kar kai amfani da gaɓar jikinka ta hanyar haram. Ashe kenan daga ciki harshenka kada ya ƙarya, hannunka kada ya sata. Harshen banda ƙarya kawai, da giba da annamimanci da izgilanci da baki. Ƙafarka kar ta taka ta je gun haram. Farjinka ka kiyaye shi, kar ka sa shi a inda bai halatta ba. Duk waɗannan abubuwan suna cikin abin da za ka tuna na ni'imar Allah, domin da Allah ya so zai iya ɗauke maka waɗannan abubuwan da ya hore maka. Daga nan za ka iya sanin cewa lalle ni'imar da ya maka babba ce. Yanzu ku ɗauka ɓarawo, in ya san in ya sata za a yanke hannu, zai yi? Ba zai ba, saboda abin da ake amfani da shi wajen wani zunubi, in aka ce an raba mutum da shi, shikenan. Kamar mai irin wannan laifin ne, in aka kama shi yana lalata 'ya'yan mutane irin wannan, a ce da hukuncin haka ya zo, a ce a gutsire masa gabansa, za a sake ko ba za a sake ba? Ba za a sake ba. Don haka wannan ba wai haka nake cewa ai ba, amma a duba abin da shari'a ta ce a yi, a yi, a daina barin abubuwan suna wucewa haka. Akwai masu ganin ra'ayin haka din kuma ba matsala ba ne. Akwai masu ganin ma a kashe duk wanda aka kama shi ya irin wannan, yar shekara 4, yar shekara 6, a ce kashe shi ma aka yi. Idan ta babin hukunci ne na shari'a da haddodi, za mu ga cewa babu waɗannan abubuwan haka a rubuce, amma akwai ƙofar da malamai sukan shigar da irin wannan abu, ana ce mata babin ta'aziri. Ta'azir shine a baiwa shugaban al'umma, shugaba ko alƙali, ya yi amfani da damarsa ya ɗora wata uƙubar da babu nassi a kanta saboda tsoratarwa. Wannan shi ake ce ma ta'aziri. Yanzu a ƙarƙashin wannan ƙa'idar ta ta'aziri, a dokoki misali kamar na Saudi Arabia, na sani ana kashe da 'yan fashi da masu shigo da ƙwaya da kuma masu wannan irin abin da ake ce mai iktisab. Iktisabi shine wannan fyaɗe. Hukuncin su dama aka sami irin wannan kisa ne a babin ta'aziri, ba a babin haddin da yake a rubuce akwai shi ba. Yawwa, to babin ta'aziri kuma harka ce ta wato ra'ayin malamai a fiqhu, za su iya ba da irin waɗannan. To Allah maɗauki ya sauwaƙe mana irin waɗannan abubuwa.
Ya kaɗe mana su. To shine sai ke cewa wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma, ma'ana ku tuna ni'imar Allah akan ku da kuma abin da Allah ɗin ya saukar a kanku, min alkitabi, na littafi, littafi alqur'ani, wal hikma, da kuma hikima. Hikiman nan ya ce ai as-sunna, ana nufin sunna. Ya zo daga magabata da yawa fassara lafazin al-hikma, alkitab wal hikma, ce alkitab alquran, alhikma kuma shine me? As-sunna. Duk da shi malam Sa'adi yana fifita cewa abin da ake da hikima, duk da wannan ma'anar ya kawo ta, amma yana cewa asraru shari'a, sanin sirrin shari'a shi ake nufi da hikima. Wato ya ɗauki lafazin hikima ala zahirihi, na cewa a san me hikimar da ta sa aka yi kaza, me hikimar ta sa aka yi kaza. Wannan ko shine abin da ake sanin sirrin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyarsa. To gashi nan zai bayyana masa, yake cewa ai alladhain, ai as-sunna alladhaini bayyana lakum bihima turuq alkhairi wa raghabakum fiha, wadda wato da alqur'anin nan da sunna su ne waɗanda ta hanyar su Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana muku hanyoyin alheri, ya kwaɗaitar da ku ku shiga waɗannan hanyoyi ku kuma yi aiki. Wa turuq sharri, ya kuma bayyana muku hanyoyin sharri, wa hazzarakum iyaha, ya tsoratar da ku daga sulukin, daga aukawa da kuma shiga cikin waɗannan hanyoyi wanda suke na sharri. Wa arrafakum nafsahu, kuma ya ilmantar da ku kansa. Allah ya gaya muku shi waye, shine Ubangiji, shine mahalicci, shi mabuwayi ne, shi mai ƙarfi ne, zai sa dokar yadda shi yake so, kuma in ya sa ɗin yana da hikima. Kun fahimci dokar ko ba ku fahimta ba, ku bi ta, ita ce zaman lafiya gare ku. Wannan shine abin da yake nufi, shi yasa yake ilmantar da mu mu san waɗannan al'amura ɗin. Da haka wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati, sai ce ya'idukum bihi, ya nemi muku wa'azi da wannan. A wasu wurare za mu ga yana cewa wa yudhakkirukumullahu nafsa, ko Allah yana tunatar da ku akan kansa. Me yake nufi da wannan? Ya tsoratar da ku cewa duk fa halin da kuka shiga, kuka je kuka dawo, to ku tuno fa shine Allah, ba ku da abin bauta sai shi, ba wanda ya halicce ku sai shi, kuma dokoki da ya sa ya sa ne don ku bi, kuma babu mai ba da sakamako sai shi. Don haka lokaci zai zo zai ba da sakamako akan abin da cewa har yanzu ina ne ya ce wa turuq ash-sharri wa hadharakum iyyaha wa arrafakum nafsahu wa waqa'i'ahu fi awliyaihi wa a'da'ihi, da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi na aikinsa wajen mu'amalar da yayi ga mutanen da yake so, waliyansa, da yadda ya ɗaukaka su, ya girmama su, ya ba su zaman lafiya da shugabanci, wa ada'ihi, da kuma yadda ya mu'amala da maƙiyansa, ya azabtar da su, aka halaka wasu daga cikinsu. Wa allamakum ma lam takunu ta'lamun, kuma ya ilmantar da ku abin da ba ku kasance kuna sane da shi ba. Waƙila ya ce amma wasu malaman suna cewa abin da ake nufi da hikima, sai ce almuradu bil hikma asraru shari'a, abin da ake nufi shine sirrorin shari'a. Na taɓa mana magana akan wannan, ina jin darasin bara, shi ma a cikin wannan ya faɗi wannan maganar irin ta cewa alhikma tana cikin abin da malamai suka yi saɓani, ko ana nufin sunna ko ana nufin abin da kuma zai iya ɗaukar duka, duk daidai ne, ba matsala ba ne. Domin yana daga cikin ilmomi masu amfani mutum ya yi ilimin wannan ilimi da ake ce ma ilimin maqasid shari'a. Ilimin maqasid shari'a yana taimakawa mutum wajen sanin yadda zai fatawa, yadda zai lura da al'amura, yadda suke kaiwa su kawo. Mai ma'anan maqasid shari'a? Asalin abin da aka gina shari'an nan akai, akwai ka'idoji da aka gina wannan shari'ar akai, akan sassautawa, tausasawa, bin abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce yadda yake so, cewa Allah ya fi kowa sani, kuma sannan duk abin da yake babu kunci a ciki shine shari'ar addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo mana da shi shine addinin da babu tsanani a cikinsa. Waɗannan ka'idojin sanin su na taimakawa mutum wajen me zai faɗi wajen da'awa. To shine suke cewa al-muradu bil hikma asraru shari'a. Sai ce fal kitabu fihi al hukmu, shi littafi abin da ke cikinsa shine al hukm, hukunci. Wal hikmatu fiha bayanu hikmatillahi fi awamirihi wa nawahihi, da kuma yawa akwai hukunci a cikinsa, da kuma hikimar da take cikin bayanin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala wajen dukkan umarnin da ya yi da dukkan abin da ya hana mutane. Ya ce wakilal ma'anayaini sahihu, Dukan waɗannan ma'anoni guda biyu daidai ne. In ka ce sunna ake nufi, in ka ce asraru shari'a shi ake nufi. Sai ce wali hadha qala, don haka ya ce ya idhukum bihi, yana muku wa'azi da shi, ai bima anzala alaikum, yana muku wa'azi da wannan abin da ya saukar. Ma'ana Allah ne mana wa'azi da me kenan? Da Alqur'ani. Wa hadha mimma yuqawwi anna al-murad bil hikmati asrar shari'a. Yace wannan maganar ma cewa Allah ya mana wa'azi da hukunce-hukuncen da ya saukar a Qur'ani, to yana ƙarfafa wannan ra'ayin cewa abin da ake nufi da hikima shine asraru shari'a, ba sunna ne. Kun fahimci me yake nufi? Domin in ya ba mu Allah madauki mai a nan me ya faɗa? Hukunci ya kawo, sai ya ce ya mana wa'azi da hukunci. Wa'azi kuma me yake jawo wa'azi? Shine ka zauna ka fahimci ma'anar abin da aka gaya maka, kai tuntuntuni akai, ka ɗauki darussan da suke ciki. Ya za ka ɗauki darasi in baka fahimci sirrin da ke cikin shari'ar ba? Shine abin da ke nufi. Sannan sai ke cewa a li'anna al-mau'izata bi bayanil hukmi wal hikma, domin kuwa wa'azi yana kasancewa ne ta hanya biyu: a bayyana maka hukunci, a bayyana maka hikima. Wat targhib aw tarhib, ko a kwadaitar da kai ka aikata wani abu, ko a tsoratar da kai daga aikata wani abu. Fal hukmu bihi yazulu al jahl, shi hukunci abin da ke amfani babba daga cikin sanin hukunci shine mai jahilci ya kau, ko yawwa. Ma'ana fal hukmu yazulu al jahlu bihi, shi hukunci da shi jahilci yake gushewa. Wal hikmatu, ita kuma hikima, ma'a targhibi, in aka hada tare da kwadaitarwa, to yujibur ragba, tana wajabtar da kai kwadaitu kai abin da Allah Maɗaukaki ya ce maka. Wal hikma, ita hikimar nan dai har yanzu in ka ɗauko ta ka haɗa ta tare da tarhibi, tsoratarwa, shi kuma yana mai yujibur rahba, yana wajabtar da a samu tsorata da firgita da kar a keta haddin Allah. Kun gane wannan yadda kowanne aka yi amfani da shi? Yawwa. So sai yake cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, fi jami'i umurikum, a dukkan al'amuranku. Wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim, ko sani kuma cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai sani ne, masani ne da kowanne abu. Ma'ana duk abin da za ku yi dangane da mu'amalar ku da mata ta hanyar saki, ta hanyar zaman lafiya, ta hanyar ko ku zalunce su ko ku ba su haƙƙinsu, ko su su zalunce ku su hana ku naku haƙƙin, duka ku sani cewa Allah Maɗaukaki yana sane. Nan ana magana da umumi, mazan da matan duk za su shiga ciki, duk da cewa farkon maganar ana magana ne akan maza, in kun saki matan ku kaza da kaza. Yawwa, saboda maganar wannan galibi an fi samun zaluncin ta ɓangaren maza, to akan samu kuma zaluncin ta ɓangaren mata. To duka kowa ya ji tsoron Allah. Allah na mana wa'azi da mu da matan da wannan Alƙur'ani, mu san hukuncin, mu san hikimomin. Mun gane abu? Yawa, kar mu ɗauki cewa wannan wa'azin iya na maza ne kawai. To sai kuma yake cewa fali hadha bayyana lakum, dan haka ne ma a'a na tsallake wannan ko, wattaqullaha fi jami'i umurikum wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim, ku sani kuma cewa Allah subhanahu wa ta'ala masani ne da komai. Fali hadha bayyana lakum hadhihi al-ahkama, dan haka ne ma Allah ya bayyana muku waɗannan hukunce hukunce bi ghayatil itqani, da matuƙar kyautatawa, sun fi duk wani abu da za a iya kawowa. Babu wani hukunci da za a kawo shi a wani zamani daga cikin zamunan da ɗan adam ya rayu wanda ya kai Ƙur'ani dacewa da kowane lokaci, wanda ya kai Alƙur'ani zama adalci, wanda ya kai Alƙur'ani a maganin matsala. Duk matsalar da ta damu ɗan adam, in ya mai da ita zuwa ga Ƙur'ani, ya bi abin da Allah ya ce, insha Allah za ga Allah ya masa maganin abin nan. Ba dabarar mu bace za ta kawo mana maganin matsaloli. Dabara akwai inda za mu iya yi, amma in Allah ya ce ga abin da za mu, sai mu aje nasa, sai mu ce za mu ɗauko wasu dabarun wasu bayan ga nasa mun aje, to mun buɗe ƙofar rikici ne, ba mu san inda za mu tsare ba. Amma muka yi amfani da dokarsa da tsarinsa da ya ce a daina kaza, to a daina mana a gani. Ai ba ƙarya yake ba shi. Ko an taɓa ganin Allah ya ƙarya? Allah ba ya ƙarya. Duk abin da ya faɗa shine daidai kuma gaskiya ne. In ka yadda ka gwada, to za ka ga amfaninsa. Ka ƙi yadda ka ɗauko na wani tunani, ka ce ga wani tunani ya fi na Allah, ko zai kawo gyaran na Allah, cewa na Allah ai shi an daɗe da saukar da shi, kamar a zamanin yanzu bai kamata ba, ya wuce, ya kamata a canza shi ya dace da zamani. To ba maganar Allah ake wannan ba, maganar ɗan adam ka iya mata haka. Ɗan adam ɗin ma banda masumi, yawwa, ɗan adam banda masumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko shi maganganunsa baki ɗaya ka haɗa su da Alƙur'ani, to sun dace da kowane zamani. Ba zamanin da za a ce wannan ayar ko aje ta yanzu ba ta aiki.
Yawwa, in wata aya ba aiki da ita ba a wani lokaci, to akwai wata a cikin Alƙur'anin da za a aiki da ita, ba za a yi watsi da duka ba. Mun fahimci abin? Yawwa, ma'ana dai ba dama a ce ka aje Alƙur'ani ba za ka yi amfani da shi ba, ko da wata larura ta sa ka wani lokaci ba ka yi aiki da wani abu na Ƙur'ani ba. Amma ka ɗauke shi ka aje, ka jingine a gefe, ka yi aiki da wani abu na tunaninka, to wannan matsala ce da ba za ta kawo maka maganin al'amura ba. To sai ke cewa kuma har yanzu ya ce ghayatul itqani wal ihkami, shi ma da kyautatawa, allati hiya jariyatun ma al masalihi, wadda suke gudana tare da maslaha, fi kulli zamanin wa makan, a kowane zamani da kowane wuri. Sai ce falahul hamdu wal minna, Allah Maɗaukaki a dukkan yabo da kuma wato baiwa duk nasa ne, shi ya cancanci a yaba masa bisa baiwar da ya yi. Duk kuma baiwar da muka samu to daga gare shi take, babu wanda ya mana baiwa wanda ba shi ba. To akwai buƙatar mu ɗan saurara nan saboda wani dalili, muna da baƙi, in muka gama da su za mu ƙarasa insha Allahu. Akwai, in ba ku manta ba, duk shekara muna samun baƙin hukumar 'yan sanda, musulmi daga cikinsu da suke kula da harkar da'awa a ɓangaren 'yan sanda, sukan zo mana ziyara na inda na san ba ku manta ba ko? Yawwa, to dama sun mun waya cewa yau insha Allah za su zo nan garin kuma wurin karatu kamar yadda aka saba, su zo mana 'yar ziyara a gaisa. In suka tafi insha Allah sai mu karasa dan abin da ya rage mana. Mun san lokutan da 'yan mintunan dama kaɗan ne suka rage, sannan insha Allah sai mu yi sallama. Na bismillah. Allah madauki na cewa: wa idza tallaqtumun nisaa fabalagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Idan kuka saki mata suka kai ga ajalinsu, to kada ku hana su, shine fala ta'dhuluhunna. Al'adlu al-man'u ma'anarsa kenan, kar ku hana su an yankihna azwajahunna, su auri mazajensu, idza taradaw bainahum bil ma'rufi, in suka samu yarjejeniya tsakaninsu da mazajen. Kun ga nan an kira wanda ba a aura ba ma mai nema an kira shi zauji, haka ne? Mace ce an sake ta, ta gama idda. Nan ta gama idda ake nufi, wadda aka sake ta a sakin ƙasa da uku, tana so ta koma a yi kome gidan mijinta. Idan mijin ya bari idda ta ƙare bai mai da ita ba, me za a yi? In yana so ta koma, me za a yi? Eh, ban ji ba. Sabon ɗaurin aure. Yawwa, sabon ɗaurin aure, ba ta auri wani ba. Idan kuwa sakin ya kai uku, to shine in ta gama idda sai ta auri wani, sannan in shi yana so, in tana so, sai su koma a sake ɗaurin aure. Da haka nan ana zancen mutumin da ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu, sannan yana so ya dawo da ita, amma sai ya sakaci har ta gama idda. Mun gane? Yau to shine ake faɗar cewa nan iyayensu kar su hana su komawa gun waɗannan mazajen. Mun gane wannan? Yau nan gashi an yi khitabin zuwa ga su mazaje: wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna. Idan ku waɗanda ake magana mazaje kuka saki mata har suka gama idda, to sai kuma aka ce fala ta'dhuluhunna, kar ku yi musu adlu. Nan malamai suka ce ana taujihin maganan ne ga iyaye kuma wulatul umuri, wato auliya'ul umur na matan, kar ku hana su an yankihna azwajahunna, su auri mazajensu waɗancan na farko, idza taradaw, in sun yi yarjejeniya, bainahum, a tsakaninsu, bil ma'ruf, da abin da aka sani. Mun gane nan? Wasu malaman kuma suka ce nan al'adlun ana magana da su mazan ne, cewa su maza da suka bari har matar ta gama idda bayan suna so su mai da su, to kada su yi musu adlu. Adlun shine su ce su dawo da su, su ƙi sakinsu, ma'ana su bari ba su gama iddar ba, su ƙi sakinsu, su bari irin wancan mudarra ɗin. To amma kuma ba dan suna son su ba, sai su bar su, su hana su su auri wani. Wasu malamai suka ce wannan shi ake nufi da adlu. Akwai mutanen da ba sa son wai idan sun saki mata wani ya aura, ko gashi fa ya sake ta, ya mai da ita, ya ce ba zai mai da ita ba, ta bar gidansa. To amma daga an ce ga wani ya zo yana nema, sai ka ji ya ɗauki gaba a zuciyarsa. To wannan abun sifa ce ta jahiliya.
Da a jahiliya ana wannan, sai ya riƙe mata ba zai sake ta ba, ya sake ta sai ta kusa gama idda ya sake mai da ita. To amma shi nufinsa shine ya mata azlu, ya hana ta aure, ba dan shi yana sa ran ya bata a matsayin matarsa ba. Mun fahimci wannan? Yawwa. To shine sai yake cewa nan a ina ne ya ce zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan ana wa'azi da shi ga wanda a cikin ku yayi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Duk wanda ya zama yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, to da shi ake wannan wa'azin. Wannan abin da Allah fa yake gaya mana kenan. Ashe kaga wanda bai imani da Allah da ranar ƙarshe ba ma, shi bai ma zo kusa ma da a kula shi ba. Kuma kama ana gaya mana ashe bin waɗannan dokokin alama ce ta masu imani da Allah da ranar ƙarshe. Yau to sai ke cewa zalikum azka lakum wa athhar, wannan shine mafi haɓaka a gare ku da gyaruwa da tsarki, wa atharu da tsarki. Azzaka da at-tahara ma'anarsu ɗaya ta wani gun. Ta wani gefe ana cewa zaka shine numuwi, kamar da zakka ɗin nan da ake fitarwa ta dukiya tana haɓaka dukiya, shi sa ake kiranta zakka. Zakar zar'u ana haka ake cewa idan wato wani tsiro ya haɓaka ya girma ana ce masa zakka saboda ya yi developing, ya girma, ya yi growing. Wannan shi ma ma'anarsa kenan. Sannan yana da ma'anar tsarkaka, saboda dukiya in ana cire mata zakka to Allah na tsarkake ta daga musifa, daga gobara, daga bala'i. Mun fahimci wannan? To wannan hukuncin bin sa tsarki ne gare mu kuma gyara ne har yanzu gare mu. Sai ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ya sani ko ba ku sani ba. To malamai ce hadha khitabun li awliya'il mar'ati al mutallaqati duna thalath. Wannan magana ce ga waliyai na wato matan da aka sake su, ko matar da aka sake ta sakin da bai kai uku ba. Waliyai, mun gane, iyaye kenan ko masu kula. Idza kharajat min al-iddati, in ta fita daga idda, wa arada zawjuha an yankihaha, kuma mijinta ya so ya aure ta bayan ko ta fita daga idda, wa radiyat bidhalika, kuma ita din ta yadda, kaga sun yadda kenan ko, fala yajuzu li waliha min abin wa ghairihi an ya'dulaha. Yau bai halatta ba ga ubanta ko kuma waliyinta, ko uba ne ko ma ba uba ba, ya hana ta, ya ce ke ba za ki koma gidan wannan mutumin ba, bayan ko ita tana son ta. Wannan ya nuna mana me muhimmancin aure a yi shi bisa yarjejeniya. Haramun ne uba ya aurar da yarsa ba ta so, ya kai ta gidan da ba ta so, ya aikata haramun. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba wani aure da aka aurar da wata ba ta so, da haka ba daidai ba ne. Sai idan an aurar da ita ga wanda yake ba shi da addini, zai cuce ta ya raba ta da addini, wannan za a iya yin abin da za a yi. Amma tana so, yana so, ya cika sharuɗa, musulmi ne da istiƙamarsa, to haramun ne a hana ta a bata wani. Duk yana cikin fa'idodi da za mu zo mu ji, ban sani ba ko lokacin insha Allah zai ishe mu. Wa arada zawjuha an yankiha wa radiyat bidhalika fala yajuzu li waliha min abin wa ghayrihi an yadhilaha ay yamna'aha min at-tazawwuj bihi hanqan alaihi, ko dan wato kiyayya gare shi, ko dan kulli ya an kullace shi a zuciya saboda abin da yayi na baya. Ba kai ne ka saka mana ya ba, sai yau zaka zo ka ce kaza, to wallahi ba dai wannan yar ba ta koma gidanka ba. To kar ai haka. Zancen me za a lura da shi? Ita matar tana so, dan in tana so ka hana ta, to za ta zauna maka a gida kuma ta rasa wanda zai zo. Yawwa, wannan kuma kaga baka taimaka mata ba. Wa ghadaban, da kuma don fushi da kuka yi, washtim izazan, da kuma wato kyama, kuna kyamar abin da ya aikata a baya, sai ku zo ku ce ba za ku sake mai da shi ba, lima fa'ala min at-talaq al-awwal, saboda kuna kyamar abin da ya aikata na wato sakin farko da yi. Wa zakara anna man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ya ambata kuma cewa duk mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe, fa imanuhu yamna'uhu min al-adli, to imaninsa zai hana shi daga adl, daga wannan hanawar. Yawwa, fa inna dhalika azka lakum wa athhar, wannan shi yafi haɓaka gare ku, yafi tsarkaka, wa atyabu, kuma yafi tsarki da daɗi, mimma yadhunnu al-waliyyu anna adama tazwijihi huwa ar-ra'yu al-la'iq, huwa ar-ra'yu wal-la'iq. Dan kada mutum, wato shi wannan waliyin, ya zaci cewa rashin aurensa ko rashin aurar da ita ga wancan mutumi da take so shine abin da yake ba wani ra'ayi sai shi, ma'ana huwa ra'ayu walla'iqu, kuma shi yafi dacewa. Kada mutum ya wannan abu. Yawwa, zai iya tunani ya zama yarinyar nan ta fi shi ganin abin da take gani. Matsala ce ta faru tsakaninta da mijinta ya sake ta, shi uba bai san meye ba, La'alla akwai wani gefe da take jin daɗin mijin nan ba za ta sami irin wannan daɗin a gun wani mijin ba. Ta dawo yanzu tana son ta koma gidan mijinta, dan mai uba zai hana shi? Ba da ita yake zama a gidan mijin nan ba, bai san me take ji na daɗin ko wahala ba. Abin da ya sani kawai shine an yi matsala guda ɗaya ta jawo saki. Akwai wasu matsalolin daban ba su kai wannan ba, don haka shi yasa ba a yi saki domin su ba. Akwai wani daɗin kuma daban, la'alla ya ninka wannan a wajen adadi, duk uba bai sani ba. Kaga ashe kenan tunda ita tafi sani, to a batta bisa zaɓin kanta, kar a tilasta masa ta zaɓi abin da ba ta so. To shine sai ke cewa wa annahu yuqabalu bi talaqihi, kar a ce wai za a masa opposite din abin da yayi, a ce to ai tunda kai mana wancan sakin da kai mana, mu ma yanzu za mu hana ka. Shine ma an masa muqabala da sakin da yayi, ma'ana kamar an saka masa bi talaqihi al-awwal bi adami tazwiji lahu, a ce ba za a aurar masa ba, kama huwa adatu almutaraffi'in almutakabbirin. Yace wannan kamar yake dama shine al'adar masu jin kansu, masu girman kai. Za ga idan mutum ya auri yar wani gida babba, nan da aka samu matsala mai ake masa? Duk gorin duniya sai an masa, ko ba ka ba? Dama fa ba wai kai ne fa ka isa mu baka ba, muka baka ba dan wane ne ya zo da kai ba, dama ba za mu kalle ka ba. Sai a fara gaya masa me kake da shi, ba kai mata komai, ka duba ka ga ta kai kashi a ƙarƙashin ka, kaza da kaza, duk sai an gaya maka. Haka manya suke sau da yawa in ba addini ko kuma an manta tarbiyyar da ya kamata a yi. To wannan duk bai halatta ba, kar a yi wa mutum gori. Kuma in yarinya sai ka samu cewa ita tana son wannan mijin nasa, kuma nata komai talaucinsa, ta ce a'a, shi take so ta koma gidansa. Sai a zo a yi mitin na family, wai su suna da dangi, a hau kanta da faɗa, ai baki isa ba, ba dai wannan gidan ba, ai kin ci mana mutunci, duk zagin da ya mana, sannan ke zaki mai da mu kaza da kaza da kaza. Wannan dai kun san yadda ake yin sa. To Allah madauki ya sauke. Shi ne sai yake cewa kama huwa adatu yawa, fa in kana yadhunnu anna al maslahata fi adami tazwijihi, in yana zaton cewa maslaha ita ce kada a aurar din, ma'ana kada ya aurar da wannan ya mai da ita gun mijinta, fallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. In kai kana tsammanin ka fi yar sani, to Allah ya fi ka sani. Don haka da ya hana ka ka hana ta, to sai ka hannu daga hana ta, ko sai ka batta ta zaɓi abin da take so, ta koma gidan mijinta, domin abin da kake hange Allah ya fi ka hangensa, ya fi ka sani. Tunda ya ba da wannan hukuncin sai abi ya ce famtathilu amra man huwa alimun bi masalihikum. Don haka ku bi, shine famtathilu, ku yi da'a ga umarnin wanda shine mafi sani ga maslahar ku, ya fi ku sanin me ya dace muku, muridul laha, kuma mai neman yana so ku samu maslahar ku ne, a fadri ko qadirun kai alaiha, mai iko ne shi akai akan samun muku wannan maslaha, muyassirul laha, kuma shine mai sauƙaƙe muku samun wannan maslaha, min alwajhi alladhi ta'rifuna wa ghairihi, ta hanyar da kuka sani da ma ta hanyar da baku sani ba. Yanzu idan mutum ya ce kawai zai hana yarsa ta koma gidan mijin da ya taɓa sakinta kawai saboda shi kafafar gidansa kaza da kaza, akwai maslahohi da yawa da in ta koma Allah ya sani, shi bai sani ba. Waɗannan maslahohin la'alla sababi ne da sun isa a ce don haka aka koma. To mun kusa ƙara cewa fi hadhihi al-aya dalilun ala annahu la budda min al-wali fi nikah. Wannan aya tana nuna mana cewa ashe waliyi wajibi ne a aure, tunda kun ga nan ma da shi ake magana cewa kar ku hana. Ashe da hanin nasa ba shi da tasiri da ba fa'ida a faɗa. Kun fahimci dalilin zamansa muhimmai? Yawwa. Li'annahu naha al-awliya anil adli, domin ko Allah maɗaukaki ya hana iyaye ko masu kula da ya su hana yar su komawa gidan miji. Wala yanhahum illa an amrin huwa tahta tadbirihim, ba za a hana su ba kuwa sai dan abun yana ƙarƙashin ikonsu ne. Da abun baya ƙarƙashin ikonsu da ba za a hana su ba. Ashe an san suna da damar su hana, za su iya hana, shi yasa aka ce to kar su hana. Mun fahimci wannan insha Allah. Yace walahum fihi haqqun, kuma dan suna da haƙƙi ne a ciki, shi yasa. Don haka yanzu sai aka ce musu a'a, kar su hana ƴaƴan nan nasu komawa gidan mazajen su da suka sake su. To dole mu tsaya nan, akwai fa'idojin dole ba za mu ba lokacin da za a karance su, la'alla gobe da sauri ma iya faɗin su kafin aya ta gaba. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.